Ƙa'a ta Sheikh Jafar Mahmud Adam rahmatullahi alaihi a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga. Kuma ƙarin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ni da malamaina, iyayena, abokaina da kuma waɗanda suke abokan karatu, to kuma da abokan aiki kuma baki ɗaya. Wannan yasa nake jin ƙarfin gwiwa, insha Allah tabaraka wa ta'ala, in karanta abin da na rubuta. Na san cewa insha Allah ta'ala babu wani abin da yake kuskure wadda ake ganin cewa kuskure ne face an yi bayani a kansa kuma an gyara shi. To wannan yasa nake da ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Sannan ‘yan uwa, a yi haƙuri da yanayin karatun da zan yi. Zai iya yiwa yanayi ne wadda ya kamata a ce duk wata matsala da na kawo, in kawo wadda suke akasin matsalar, a tattauna, a yi kaza, a yi kaza. Amma sai dai dukkan abin da aka bani na mintuna a muhadaran bai wuce minti 45 ba. To kun ga matsala irin wannan matsala ta jam'i a lokacin ruwa saboda uzuri, matsala ce wadda take tana da girma, tana da faɗi ƙwarai da gaske, duk da muna ganin ta mai sauƙi. Kuma matsala ce wadda da yawa daga cikin malamai sun yi rubutu a kai. Akwai wanda ya rubutu akai, akwai mashhur a Sheikh Mashhur Hassan Ali Salman, ya yi littafi mai suna Aljam'u Baina Salataini fil Hadri bi Udhri al-Matar. Wannan ya yi littafin cikin shafuka 196. Sannan an samu littafin Aljam'u Baina Salataini na Sheikh Abdullah Abdulaziz bin Saud Tamimi, wanda ya zo a cikin shafuka 448. Sannan kuma akwai littafi na wani bawan Allah wanda ya yi mai suna Ahkamul Jam'i Baina Salataini bi Udhri Safar. Na dan amfani da littafin ne yasa na kawo shi, wanda shi kuma wani bawan Allah da ake kiransa Isa bin Hassan Az-Zayyab, shi kuma ya wallafa littafin. Yana da shafuka 40 da wani abu. Sai kuma Aljam'u Baina Salataini Dirasa Fiqhiyya Muqarana, wadda risala ce ta magister wanda aka yi ta a Jami'atu Ummul Qura a qismin dirasat shari'a wal islamiyya. Sannan kuma akwai littafi na Tahrirul Mahajja fil Jam'i Baina Salataini li'udhrin aw Haja, wanda wani wanda ake kiransa Abu Fairuz yayi, Abdurrahman bin Sukaya, wani ɗan Indonesia, yayi shi a cikin shafuka 75. Sai kuma akwai littafin Fiqhul Jam'u Baina Salataini min Ajli al-Matar, wanda ɗan uwa malamin mu Dr. Usman Giyade ya wallafa, wanda yake abinda na gani shine shafi 30. To an yi rubuce-rubuce akan wannan matsala. Don haka duk abin da yake na iskali ko wani ra'ayi da ake ganin an saba da shi a nan, za a iya bibiyan waɗancan littafin don a ƙara wa kai haske. Musamman littafin na Sheikh Mashhur Ali Hassan Ali Salman, littafi ne wanda yake a cikinsa duk wasu abubuwa na matsaloli da za ka iya tambaya akan matsalan haɗa sallah duk ya kawo a cikin littafin. Da haka ni kuma zan yi ikhtisari insha Allah tabaraka wa ta'ala a gwargwadon abin da nake ganin zan iya. Wa as'allah subhanahu wa ta'ala an yu'inana jami'an wa an yusahhila lana al-umur. Nake faɗa sunan wannan waraƙar, na sanya mata suna Alqabsatul Wajiza fi Hukmi al-Jam'i Bayna Salatayn fi al-Hadri li'udhri al-matari wal wahli wal bardi ash-shadid wal rihi ash-shadida. Watan wannan abu ne kawai na ɗan kyasso wanda yake takaitacce ƙwarai da gaske dangane da hukuncin haɗa salloli guda biyu a lokacin da mutum yake gida saboda uzuri na ko ruwan sama ko abin da ya shafi laka mai tsanani ko kuma sanyi mai tsanani ko kuma iska shi ma mai tsanani. Nake faɗa a cewa a muqaddiman nace: Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. نتي فإن الشريعة الإسلامية، domin shari'ar musulunci, tuqirru mazahir at-taysir.
Tana tabbatar da dukkan alamomi waɗanda suke tabbatar da sauƙi, wa raf'il haraj, da kuma ɗage abubuwan da suke kunci da damuwa, anil mukallifin, ga waɗanda suke mukallafai. Kama qala ta'ala: yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Kamar yadda Allah yake cewa, Allah subhanahu wataala yana son maku sauƙi ne, ba wai yana son maku tsanani ba. Wa min abraz hadhihi al-madahir, yana daga cikin mafiya bayyanan waɗannan alamomi su ne ar-rukhasu fil jam'i bayna as-salatayn lil udhr, shine rukhsa da aka samu wajen haɗa salloli guda biyu saboda uzuri, la siyama fi hali nuzulil matar, musamman ma lokacin saukan ruwa. Wa hadha al-mawdu' yamassu waqi'a kathirin min al-musallin. Wannan mawdu'in ya shafi yanayi ko kuma waƙiyin da yawa daga cikin masu sallah, wa khassa fi mawasim al-awtar amtar, musamman ma a lokacin ruwan sama na damuna. Wa yantiju an zalika taqallubat al-ajwa, haka kan sakamakon haka akan samu yanayin canjin yanayi. Wa tazdadu ahammiyatul bahth fi hadhihi al-mas'ala fi baladin ka Najeriya. Muhimmancin wannan matsalar tana karuwa a gari ko ƙasa kamar Najeriya, haisu qad tata'atharu turuqat wal manazil, ta inda mukan ga tasirin ruwan sama a hanyoyi, wal manazil, da kuma gidaje, wal aziqa, da lunguna, bil amtari gazira, saboda ruwan sama masu yawa, wal wahal, da kuma laka, wal bard, da kuma sanyi, ma'a rihi shadida ahyanan, tare da kuma tsananin iska a wani lokaci. Na cewa muhimmatu hadhihi alwarqa, amfani ko kuma muhimmancin wannan takadda, izharu ba'd al-ahkam al-fiqhiyya al-khassa bi hadha al-mawdu', bayyana waɗansu shashin hukunce-hukunce na fiqh wanda suka shafi wannan mawdu'in, ma'a mura'ati al-ikhtisar, tare da lura da takaitawa, liqtisadi adad al-warqat, dan ya zama cewa an yi economizing din yawan takaddu, nazaran lizuruf, lura da yanayin da muke ciki. Wa a'rada al-mu'id an ba'd al-masail, shi wanda ya hada takaddan ya dai zai zama cewa zai kau da baya, zai kaman bai san waɗansu masaloli ba, almuta'alliqatu bil mawdu, waɗanda suke sun shafi mawdu'in, mura'atan lil ikhtisar, dan dai ya kula da abin da ya shafi takaitawa. Wallahu waliyyut tawfiq. Idan muka duba shafi na biyu cikin littafi ko kuma cikin takaddan, mun yi ta'riful jam'u bayna salataini. Farko, aljam'u bayna salataini huwa ada'u salataini mafrudataini fi waqti ihdahuma, shine aiwatar da salloli guda biyu na farilla a lokacin ɗaya daga cikinsu, wataƙila lokacin farko ko kuma lokaci wanda yake na tsaki, duk dai lokacin baya barin lokacin ɗaya daga cikinsu. Akwai ta'arifin da Abu Zuhra ya yi, ta'arifi ne mai muhimmanci. Idan muka duba littafinsa za mu gani littafin da ya yi wa suna cewa Al'imamu Malik Hayatuhu wa Fiqhuhu, za mu ga tarifi masu yawa dangane da wannan matsalar. Sannan bayin bayani lugatan wa silahan ba, wannan shi ma duk za mu gani a waɗancan. Anwa'ul jam'u bayna salat, jam'i bayna salatai, nau'ukan haɗa salloli guda biyu. Nau'uka guda biyu su ne jumhurin malaman fiqh suka tafi a kai. Nau'i ɗaya kuma shine wadda Abu Hanifa ya tafi a kai. Jam'i na farko shine jam'u taqdim, shine wa huwa dhammu dhuhrayn aw al-isha'ayn fi waqti ulahuma ada'an li'udhr, shine hada tsakanin salloli guda biyu na azhar ko la'asar a lokacin ɗaya na farkon su, a lokacin da kake yi a mazaunin ada'i ne, ba qada'i ba, a mazaunin yi kake na lokaci kuma ba biya ba. Na biyu shine jam'u ta'khir, wa huwa dhammu adh-dhuhrayn aw al-isha'ayn fi waqti akhiratihima ada'an li'udhr, shi kuma hada salloli guda biyu, azhar da la'asar ko magariba da isha, a lokacin Ƙarshe ko kuma lokacin sallah ɗayan sallan a lokacin da kake yi kana mazaunin ada'i ne saboda uzuri. Shi kuma jam'i na uku shine jam'in da Abu Hanifa ya tafi a kai, shine mala ya ce wa huwa fi'lu ula dhuhraini aw al-isha'aini inda tadayyiqi waqtiha, shine aiwatar da ɗaya ɗaya daga cikin azahar ko la'asar ko magariba ko isha a lokacin da lokacin ƙarshen ɗaya daga cikinsu ya zama kuntatacce, yadda zai zama cewa abin da za ka iya yi shine sallan da yake mai raka'a huɗu ko kuma mai raka'a uku. Wannan shine malam ya ce ay lam yabqa ala khuruj waqtiha illa ma yakfi li ada'iha, babu abin da ya rage a lokacin lokaci ya fita in banda abin da yake zai ishi ka aiwatar da sallan da ke baya na lokaci. Dalilin mas'ala. Idan yanzu abin da za mu yi magana ne akan aljam'u bayna salataini fil hadr li'udhr al-matar da sauran abubuwan da ke biyowa bayan matar. Da haka ba za mu kawo sauran masail da suka shafi uzuri ba. Dalilul mas'ala: awwalan min as-sunnah, akwai a cikin sunna, akwai cikin athar na sahabbai. Hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, da nan da aka ga dan kai kuskure saboda tafi, بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء بالمدينة في غير خوف ولا مطر. Akwai riwayan da ta zo fi ghairi khawfin wala safar, amma wannan riwayan da muka zaɓa kawai muke so mu yi magana akan ita kadai riwayan muke so mu yi magana. Ya zo mala ce wa fi hadithi Waqi qala qultu li Ibn Abbas, nan ma akwai kuskure, a dan gyara Abbas, lima fa'ala dhalik? Qala kay la yuhrija ummata. Akwai hadisin Abi Muawiya, qila li Ibn Abbas ma arada ila dhalik? Qala arada an la yuhrija ummata. Anan hadisin a taƙaice yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hada tsakanin azahar da la'asar da magariba da isha a Madina ba tare da uzuri na tsoro ko kuma ruwan sama ba. Wannan shine hadisin Ibn Abbas. Sannan aka zo aka tambayi Ibn Abbas dan me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haka? Sai Ibn Abbas yake cewa dan kada Annabi sallallahu alaihi wasallama ya matsa ko ya takura wa al'ummansa. Haka ya zo a cikin hadisin Abi Muawiya. Sannan shafi na gaba, wa warada aidan min tariqi Malik عن أبي الزبير عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر والعصر جميعا والمغرب والعشاء جميعا من غير خوف ولا سفر. النبي صلى الله عليه وسلم yayi sallan azhar da la'asar ya hada su, da magriba da isha ya hada su ba tare da tsoro ko tafiya ba. Abin da yasa na kawo wannan hadisin, akwai wata matsala ce a gaba wadda za mu zo mu yi magana a kanta, ita ce matsalan haɗa tsakanin azahar da la'asar da kuma haɗa tsakanin juma'a da la'asar. Na'am. Wa akhraja Muslim aidan min tariqi Ahmad bin Zubayr بن الخريت عن عبد الله بن شقيق قال خطبنا ابن عباس يوما بعد العصر حتى غابت الشمس وبدت النجوم، وجعل الناس يقولون الصلاة الصلاة. قال فجاءه رجل من بني تميم لا يفتر ولا ينثني، قال الصلاة الصلاة. قال فقال ابن عباس أتعلمني بالسنة؟ قال لا أم لك. ثم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم جمع بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء. Shi ma nan Ibn Abbas yana tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hada tsakanin azhar da la'asar da magriba da isha. Haka ma ya zo cikin hadisin Abu Huraira, yake cewa fataitu Aba Huraira fa saddaqa maqalata. Haka ma Imam al-Bukhari ya fito da hadisi Daga hanyar Hammad bin Zaid, shi ma haka, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama salla bil Madinati sab'an wa thamaniyan الظهر والعصر والمغرب والعشاء، فقال أيوب: لعله في ليلة مطيرة، قال: عسى. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a Madina raka'a bakwai da kuma raka'a takwas. Abinda aka fassara shine raka'a bakwai ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa tsakanin magariba da isha, magariba uku, isha huɗu, sai in aka haɗa ya zama bakwai kenan. Sannan kuma da aka ce samaniyan, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa tsakanin azhar da la'asar. In ka duba, azhar huɗu, la'asar huɗu. Sai ya zama cewa sai Ayyubu sai yake cewa la'allahu fi lailatin mutira. Da ya faɗa masa, sai marwayacin hadisin sai yake cewa asa, wataƙila. Haka ma Imam Muslim ya rawaito, amma bai ambaci maganan Ayyub ba. Haka kuma Ibn Rajab al-Hanbali ya rawaito, ya kawo hadisin, rahimahullah, ya kawo shi, shi ma bai ambaci lafazin Ayyub ba. Khulasatul hukum: إن هذا الحديث صحيح كما قال ابن عبد البر رحمه الله. ابن عبد البر ya ce hadisi ne ingantacce, la yakhtalafu fi sihhati, ba ai saɓani wajen ingancin hadisin ba, hadisin da muka kawo. Sannan Badruddin al-Aini yake faɗa cewa waɗannan hadisan suna da waɗannan hanyoyi guda bakwai na wannan hadisi na Ibn Abbas, hadisan dukkaninsu ingantattu ne kuma mazajensu siƙoƙi ne. Ya zo cikin athar cewa kana salafu rahimahumullah yajma'una bayna al-maghrib wal isha li ajali al-matar. Magabata suna yin haka. Ya zo cikin Muwatta. Ku yi haƙuri saboda lokaci, za mu dinga ɗan tsallake, amma tun da takaddan tana wajen ku, sai ya zama cewa ku ɗan bi takaddan. Ya zo Imam Malik ya rawaito cikin Muwatta cewa Abdullahi bin Umar ya kasance idan ya haɗa waɗanda suke shugabanni, yakan masu, idan ya haɗa su kan wani abu na lamura na shugabanci, yakan haɗa masu tsakanin magariba da isha a lokacin ruwa. Sannan kuma ya zo daga Nafi cewa mutanen Madina sun kasance suna haɗa tsakanin magariba da isha a lokacin ruwa. Abdullahi bin Umar yakan yi sallah tare da su, amma baya aibanta musu hakan. Sai yake nuna cewa wannan ita ma sunna ce ita manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma ya zo cikin Sunan al-Baihaqi yake cewa waɗansu daga cikin mutanenmu sun rawaito an Usama bin Zaid an Mu'adh bin Abdullah cewa Ibn Abbas ya haɗa tsakaninsu a lokacin ruwa gabanin wannan fitowar shafaki. Haka ya zo cikin Al-Istizkar na Ibn Abdul Barr, haka ya zo cikin Mudawwana, littafi babban kundi na Malikiya, an Ibn Wahab an Amr bin al-Harith anna Sa'id bin Hilal haddathahu anna ibn Qusayt haddathahu inna jam'a salatayn bil Madinati fi lailati al-maghrib wal isha sunna, cewa sunna ce, wa innahu qad sallaha Abu Bakar wa Umar wa Uthman. Watan dai sahabbai ma sun yi. Ko da hadisan da muka ambata a baya da wannan asar ɗin sahabbai bai nuna ƙarara Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ba, sai dai Ibn Taymiyya na ganin cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan sallar ne yasa ya zama cewa dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa inkari wa waɗanda suka yi daga baya. Bayan haka, dawabitul jam'i bayna salatayn lil matar, sharuɗa da dokoki na haɗa salloli guda biyu saboda ruwa. Malamai sun yi saɓani dangane da waɗannan sharuɗan, amma na dunkula waɗannan saɓanin a faɗin cewa akwai waɗanda suka tafi farko lura da nau'in ruwan.
Wani irin ruwa ne ake iya masa jam'i? Sai malamai suka ce an yakuna al-mataru shadidan wa yabullu thiyab bihaythu yusabbibu mashaqqatan fi dhahab ila al-masjid. Ya kasance ruwan yana da tsanani kuma yana iya jika kaya, ta inda duk yadda za a yi ka tafi masallaci za ka samu kunci. Wannan shine zabitin a taƙaice. Sai malam yake cewa wal matarul khafif alladhi la yusabbibu adhan aw mashaqqa la yubihu al jam'a. Amma ruwan sama wanda yake ɗan kaɗan, ɗan yayyafi haka, wanda ba zai haifar da wani wahala ba, to shi baya halatta yin jam'i tsakanin salloli. Amma waɗansu mazahib kamar Hanabila suna halattawa, saboda idan aka samu laka mai tsanani wanda yake biyowa bayan wani ruwa da aka riga aka yi, su suna ganin cewa shi ɗin idan ka haɗa shi da ɗan yayyafi da ake yi, sun kai su ba da mashakka, sai zama mutum ya yi jam'i. Amma kuma mazhabar Shafi'i yake cewa an yabulla thiyaba walau kana da'ifan. A mazhabin Imam Shafi'i shine ya zama cewa ko da dai yana ɗan sauka kaɗan kaɗan, amma in dai zai jika kaya, to akwai mashakka a ciki. Wannan ɓangaren farko kenan da ya shafi nau'i na ruwa.
Mina kullum za ka ga akwai hadiri ba a haɗa sallah, akwai menene, wani sa'in ma kuma hadirin ɗan kaɗan ne, amma saboda mutane son rai ɗinsu sai ka ga an haɗa sallah, an tashi kuma an tafi a tsaya ma a waje a ta taɗi. To irin wayannan ya kamata, ba san a ƙauyuka ko haka ake ta yi ba, amma dai ya kamata wa'innan yanzu malamai sun ji an mana lecture akan yadda ko za a haɗa sallah ko ba za a haɗa sallah ba. An ji hukunce-hukunce na komai da komai. Ya kamata in mun koma a gaya wa mabiya cewa ga yadda ka'idan abubuwan suke, kuma kada ya zama kullum a yi ta haɗa sallah, a yi ta haɗa sallah ba dalili. Kuma ina ganin irin wannan da har an haɗa ma da masu kiran sallah, ladanai, don asuba in yayi zaka ji kiran sallah iri-iri, wani ma lokacin bai yi ba zai kira. To duk irin wayannan abubuwa dai ina ganin an fara ne, insha Allahul Karim za a ci gaba da irin wayannan lakcoci, ba kuma ba zai tsaya ma insha Allahu, tun daga shugaba na state, kada ya tsaya kurum sai local government, state ta shirya irin wayannan abubuwa, a san yadda za a riƙa yi, ko za a yi, za a kakkasa abin nan ne, a riƙa yi da yadda za a abin nan. Saboda lokaci, ina ganin abin da zan faɗi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya kai mu gidajenmu lafiya, wanda suka zo daga nesa, Allah ya kai kowa gida lafiya, wanda kuma ya sama mana abinci da abubuwa, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya sa a mizaninsa na ƙwarai. Assalamu alaikum. To ai sai
Ai ba shi kawai ba shi zai
To shi ke.
Ba wani. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ورحمة الله وبركاته. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba da dama da zarafi ma ƙungiyar Izala ta Bauchi Local Government ta shirya wannan taro na ƙara wa juna sani. Lalle abin da mutane da yawa ba su yi tsammani ba ne, sai kuma ya zo a daidai wannan lokaci. Saboda haka dole mu gode wa Allah bisa wannan ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da shugabanni na Bauchi Local Government na Izala suka kira wannan taro. Kuma kamar yadda na lura, fefofin duka da aka gabatar, saboda an dubi yanayi ne shi yasa aka gabatar da su. Fefa ta farko akan abin da ya shafi haɗa sallah tsakanin magriba da isha'i ko azahar da la'asar ko sallar juma'a da la'asar saboda dalilin ruwa, wanda a ƙarƙashin wannan tabo mai tsanani zai shigo ciki, ko kuma iska ko tsananin rana ko wata lalura.
Wanda ya gabatar da fefan ya yi cikakken bayani, ya ɗebo bayanai na magabata dangane da wannan matsala. Sannan fefa ta biyu, haƙƙin liman a bisa mamu da haƙƙin mamu a bisa liman, wannan ma yana da alaƙa da haka, domin masallatai da yawa za a ga ba su san haƙƙoƙin limaminsu ba, shi ma limamin bai san haƙƙoƙin mamu ba, sai a yi ta tafiya a dagule. To amma muna ganin wannan takarda za ta taimaka wajen fayyace abubuwa a fili. Saboda haka waɗannan takardu guda biyu da aka gabatar da su sun zo a lokacin da ya dace, kuma sun haska mana abubuwa da yawa. Ba zai yiwu a ce an kawo komi da komi ba, kuma ba zai yiwu a ce duk abin da ka karanta za ka fahimce shi ba, domin saboda akwai waɗansu kulle-kulle na malaman usul ne ko na fukaha. Dole mutum sai ya koma da baya, ya je ya kakkaɗe ƙuran da suke kan littafansa wanda ya daɗe bai karanta su ba. Mai yiwuwa in ya yi bita zai fahimci abubuwa da yawa. Sai dai mu abin da muke so, za mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga ainihin limamanmu. Abu na farko, wannan jam'i da ake yawan yi, mafiya yawa an fi ne tsakanin magariba da isha'i. Don Allah a ji tsoron Allah, banda nuna gadara, banda nuna isa, banda nuna burgewa. Mutum ya yi ƙoƙari ya ji tsoron Allah, ya bi ƙa'idodin da musulunci suka zayyana. Haka ma haɗa sallan azahar da la'asar. Don wani lokaci na lura waɗansu kan yi haka ne domin burgewa, don a ce masallaci kaza ko liman wane ya yi abu kaza. Alhali mazhabar Malikiya da suka ƙarfafa jam'i tsakanin magariba da isha'i, suka dage akan haka saboda an fi samun matsaloli ne a waɗannan salloli. Normally sallah azahar idan aka yi, kafin a yi la'asar akwai lokaci. Kafin ka ga tun azahar ana ruwa har la'asar yana da wahala, sai irin ƙasashen Asia ɗin nan. Su kuma ba ma ruwan ne za a yi shi da yawa ba, kamar Malaysia, kamar ainihin Thailand, kamar Singapore da ainihin Indonesia da makamantansu. Su ne wanda za ga tun azahar har la'asar ana ruwa. Amma in ka lura za ga ruwan ba kamar da bakin ƙwarya ba ne. In ya sauka lokaci guda sha, to duk sauran yayyafi ne, ba zai hana ku fita sallah ba. Saboda haka yana da kyau da Allah a ji tsoron Allah, a lura da wannan. Sannan mun sani cewa masallatai da yawa waɗansu ba ƙarfi suke da shi ba, waɗansu kuma ba wai zalla namu na Izala ba ne, ana samun haɗin gambeza. To yana da kyau a bi su abin nan bisa tsanaki, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Don wani lokacin ka fali haƙƙinka sai a ce saboda kai liman ne. Kamata yi ka fali haƙƙoƙinsu, bayan ka fali haƙƙoƙinsu sun gamsu sun riƙe, to kuma sai ka zo ka danna da haƙƙoƙin liman. Saboda haka dole a karɓa tunda an karɓi waɗancan. To a ƙarshe lallai muna gwada ainihin farin ciki ƙwarai da gaske da shugabanninmu na Izala na Bauchi Local Government suka shirya wannan. Kuma kamar yadda shugaban Izala Alhaji Mijin Yawa ya ambata, ya ce za a ci gaba da yin haka lokaci-lokaci, musamman ma an samu masu ɗaukar nauyi, tunda muna da masu ƙarfi, muna da waɗanda aljihunsu yake da nauyi. Dama idan sun yi can sun yi nan, to su zo ta nan su daɗa taimakawa. Saboda haka Allah ta'ala ya saka da alheri. Akwai ɗan jarida ya mun tambaya, ya ce to yadda aka yi wannan, ai ya kamata a ce sauran ƙananan hukumomi ma an yi. Sai na ce to ai kai ɗan jarida, ko da yake ka yi tambaya inda ta dace, amma ka ga Bauchi Local Government ɗin nan ita ta fi tara ainihin manya-manyan limamai. Bauchi Local Government ɗin nan ita ta fi tara manya-manyan malamai na jihar Bauchi. Bauchi Local Government ɗin nan ita ta fi tara manya-manyan farfesa da ainihin dakatira na ainihin wato ilimin musulunci, kai ko ma na ilimin boko. Bauchi Local Government ɗin nan su suke da jigajigan da za su ɗauki wato dubbai na ainihin kuɗaɗe su bayar ba tare da matsala ba. Amma dai tun da ka mun wannan tambaya, kaman a kaikaice ka ɗan kunno mini ne cewa kana ba da shawari. Kuma Alhaji Mijin Yawa ma abin da ya daɗa jaddadawa kenan, kamar ya san ɗan jarida ya yi tambaya akan wannan. Saboda haka in Allah ya yarda, mu ma za mu tattauna mu ga yadda za a baza irin wannan tsari a ƙananan hukumomi ainihin daban-daban na jihar Bauchi, in zai yiwu a ce a yi ma na jiha gaba ɗaya. Sai dai kun san na jiha idan za a yi akwai takuri.
Yanzu yadda malamai suka ɗan sake suka mana bayani, idan a matakin jiha ne, wato ba za a sake ba. Kuma dama a ka'idan takarda akan ce akan ba da minti 15 ne ga wanda zai gabatar da takarda. Summary ne, ba a karanta shi gaba ɗaya. Kawai in ya dubi paragraph sai ya ce kaza kaza, ya karanta kalmomi guda biyu ko uku, saboda ba zai samu lokaci ya karanta komai da komai ba. Amma duk wanda yake riƙe da takardan, kafin ya karanta kalmomi biyu ko uku, shi ya karance duka. Abinda bai fahimta ba sai ya alama ko ya ja layi. Shi ma mai karin bayani minti 5 za a baki, domin ba haka aka yi ba, to fa ba zai yi ba, kamar yanzu yadda muka ja lokaci. Saboda haka Allah Ta'ala ya mana jagoranci. Dama cuɗe ni cuɗe ka ne, da shawarwari da tattaunawa, da haka za a samu ci gaba. Kuma muna godiya ga Allah da ya kaddara ainihin izalar mu tana tafiya ne bisa nassi. Duk abin da yake daidai shine za mu yi ƙoƙarin aiwatarwa, duk abin da yake ba daidai ba za mu yi ƙoƙarin nisanta. Allah Ta'ala ya taimake mu akan wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.